Garin da shi kenan da ke dab da bakin bodar babban mutum ɗaya daga cikin iyakokin Nijar da tarayyar Najeriya daga arewaci, inda a sakamakon rufe iyakar jama'a ke jajanta halin taskon da suka tsinci kansu.
Komai ya tsaye yake. Abubuwa sun canja, mutane ma suna barin gari saboda ba sana'ar yi. Ai ba abin da ake motsa kawai sai dai hamdala.
Rufe iyakar ya yi mummunan tasiri, amma matasan garin na ganin shi kanshi juyin mulkin ya taimaka a faɗaɗar matsalolin rayuwarsu ta yau da kullum.
Gaskiya yanzu dai kafin juyin wannan mulkin, matasa a nan garin da dama suna nan a zaune, muna tafiyar da komai namu lafiya lau. Abin da muke so kawai su nemi ECOWAS ta ɗan sasanta wannan takunkumin da aka sa mana a Nijar.
Zirga-zirga akan hanyoyin bakin bodar ta rage sakamakon karamcin jama'a.
Nan a rihe, nan a rihe, daga nan kaya ba su zauwa, daga nan ba su zauwa. Shi ne kawo wannan abin. Sa'ad da ba daɗi ma yasa suke ɗauka shinkafan nan, wallahi kullum wani shigo su yake yana zuwa samun abinci. A gidanka in ka ɗauki shinkafa ka tai Najeriya, kan ka zo yaro uku huɗu yana cin abinci gidanka. To yanzu gidanka ma baka riƙe ba.
Hatta da ranakun cin kasuwanni babu hada-hada irin yadda aka saba.
Farahi ya hauhawa ya sauka wani lokacin da haka dai muke dan fama da shi. Mu dai muke haƙuri da abubuwan yadda suke, amma zancen tsadar tana hawa ne sama.
Da nakan kawo kayan da ya kai kamar ukun wannan zuwa hudun wannan ma. To amma yanzu dai kada yanzu ba a kawowa da yawa. Kuma nakan yakan iya kasancewar ma wani lokaci nakan kwashewa in koma da shi gida.
To amma ga wannan hajiyar, duk da matsin da kasuwancin ta yake fuskanta, bata ga lafin juyin mulkin ba.
Ya muka iya ga muna wataran mu rasa jari ma, wataran he mun ɗauko mu saida mu ba da. Wataran kuma an Allah ya taimake mu muna ɗan ƙoƙari muna el adashe, in an jarin ya ja baya sai mu samu mu sa. Gaskiya nan juyin mulki ya mana. Allah dai ya kama mana albarkar annabi ya sa ya tuna da mu Canis.
A yayin da wasu ke ɗora alhakin matsalolin taɓarɓarewar kasuwanci akan rufewar boda, ga wakilin sarkin kasuwar Magarya, tushen matsalar a dube shi ga faɗuwar canjin naira.
An da naira tana daraja, to can ma da ba za mu ji komai ba, aka ji wani kace na ce ba. To amma miskila naira ta taso ba ta daraja, tunda yanzu yanda ake canji 1000 har da 800 900 ake canji.